الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah da wannan rana ta Lahadi, 9 ga watan 9, hijirar manzo Allah 1443, wacce ce daidai da 10 ga watan 4 na miladiya 2022. Cikin karatun diwani da fassara abin da ya sawaka daga cikin salatai da taslimai da Shehu Ibrahim ya kawo a cikin wannan littafi na diwani. Mukan rera gwargwadon abin da ya sawwaka, kuma mu shiga cikin salatuttuka da yayi a cikin waɗannan diwanai guda takwas. Muna bin su ɗaya bayan ɗaya insha Allah gwargwadon iko. Za mu rera kamar yadda aka saba insha Allah. Alaihi, alaihi, Alaihi salatullahi thumma salamuhu salatan turakkina ila dhikri wal hubbi.
Manzon Allah. Alaihi, alaihi,
Manzon Allah.
Alaihi salatullahi summa salamu salatan turakina ila dhikri wal hubbi.
Salatun wa taslimun bidibin muzammahu ya ummuka mimman daruhu al-yawma kawlahu ya ummuka ya khayral bariyati idna adiyari wa ala anka tayma usarrabahu.
Alaihi, alaihi, Alaihi salatullahi summa salamu salatan turakina ila dhikri wal hubbi.
Manzon Allah.
وأذكر أرضا مس جلدي ترابها ودبره مياها وسرت أركو بطيب أيام بجنة طيبة وتذكارها إني
ألذ وأرسب.
Alaihi, alaihi,
Manzon Allah.
Alaihi salatullahi summa salamu salatan turakina ila dhikri wal hubbi.
ألا يا رسول الله جلي بعودة لسليم فتويني روائه تمكو إليك رسول الله
أشكو فإنني أرني شؤون مسهون مؤرق.
Alaihi, alaihi,
Manzon Allah.
Alaihi salatullahi summa salamu salatan turakina ila dhikri wal hubbi.
وإني أستزكي
لأرضي وأرتجي بأولياك يا ذا الغوث ما هو أجمه. عليك صلاة الله ثم سلامه فإنك ملجأ الخلق إنك مسرف.
Alaihi, alaihi,
Manzon Allah.
Alaihi salatullahi summa salamu salatan turakina ila dhikri wal hubbi.
عليك صلاة الله ثم سلامه فتشرق من ضوء المدينة قوله. عليك مدى الأيام بدءا ومختما صلاة وتسليم بديب مدمك.
Alaihi, alaihi, Alaihi salatullahi summa salamu salatan turakina ila dhikri wal hubbi.
وزم الله.
To alhamdulillah, muna cikin salatai da taslimai. Mun kalli salatan da Shehul Islam ya kawo da taslimai a cikin diwani na ɗaya. Mun kalli Waɗanda ya zo da su a cikin diwani na biyu, mun kalli waɗanda ya zo da su a cikin diwani na uku, yanzu muna cikin diwani na huɗu. Muna cikin wato harful kafi, kafaitu sahabi fi ɗariƙi ana'a wa kulluhu bil jazbi nala muna'a. Ba ciki salatan da ya kawo yana cewa alaihi salatullahi thumma salamuhu salatan biha jani janan wajada'a. Alaihi salatullahi thumma salamuhu, tsiran Allah damuncin Allah su ƙara tabbata ga sayyidina Rasulullah. Salatan biha ajini, da wannan salati ne nake rorar janan abun roro a halar manzo Allah. Duk abin da nake so in samu na baiwa, na madadi, na yarda da ni, da wannan salati ne nake rorar abun roro, wani irin roro waje da'a da abin da yake mai ƙayatarwa ne. Ma'ana nuna ma yake kai ma dage da salatin annabi da tasalimi za ka samu janan waje da'a, abun roro ɗin nan da kuma abin da za ka zama ƙayatarwa ne. Annabi ya ƙayatar da kai. Ai ta mamaki wayya aka yi ne, yadda aka yi haka aka yi kawai. Alaihi salatullahi thumma salamuhu salatan biha yutil aminu hiba'a. Alaihi salatullah, jiran Allah ya tabbata ga manzo Allah, kuma salamu sana amincinsa, salatan salati, salatin ya kasance wani irin salati ne, biha da shine yudil aminu hiba'a, da shine annabi yake ba da kyauta. In dai kana so annabi ya ba da kyauta, ka shiga cikinsa da salati, ka tafadarsa da salati da tasalimi, yanzu nan zai ɗebo ya dinga baka. Salatan biha yudil aminu, wato biha yudil aminu hiba'a, da shi ne Muhammad Amin mai suna amintacce yake ba da baiwa. A san kowane basarake akwai irin algaita da ake masa da kakaki da tambura, akwai irin kirarin da ake masa, mai kuɗi akwai kirarin da ake masa, shugaban ƙasa akwai kirarin da ake masa. To sai na Rasulullahi kirarin sa salatan wata saliman, wato ai salati da tasalimi da yabo. To yanzu nan za ka yana ta ba da kyauta sallallahu alaihi wasallama. Muna nema ya Rasulullah, kuma mun kawo kokon mu da shi dai wannan bajimi bango haɗan kayan da yake cewa a kafto ala babin nabi Muhammadin wa man fatani lam ulfa min zaka asif. Ina nan na dukuba ƙofar annabi, nan zama, nan wuni, nan kwana. Alaihi salatullahi thumma salamuhu salatan biha lam alqa ba'du ana. Iran Allah da mutum Allah sabata ga manzo Allah. Salatan wani irin salati ne biha, albarkar wannan salati, lam alqa ana, ba zan sake gamuwa da abin da zai wahalar da ni ba. Ina fata kada in sake gamuwa da abin da zai wahalar da ni ba'adu bayan haka. Bayan abin da aka ja a baya, to daga yanzu har abada kada in gamu da abin da zai wahalar da ni. Duk wanda ma ya so ya wahalar da ni, zamana kansa zai wahalar. Alaihi salatullahi thumma salamuhu salatan yanalu qalbu minha jala'a. Tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah. Salatan wani irin salati ne yanalul qalbu minha jala'a. Idan kana so zuciyarka ta samu jala'u, kamar yadda muka karanta a baya, an samu irin wannan baiti kuma kamancinsa, cewa ita zuciyar ɗan adam kamar madubi take. Idan ya zamana an samu tawada baka ko wani bakin gawayi, aka zo aka dinga baɗawa akan madubin nan, in ka zo ka tsaya za ka ga da ƙarshe ma ka daina ganin kanka, ya rufe gaba ɗaya. Amma sai aka zo da ruwa mai kyau da omo, aka zo aka wanke madubin, aka wanke, aka wanke, aka wanke, a goge, sai gan shi kar kana ganin kanka. To haka zuciyar ɗan adam take. To zuciyarmu wannan abun goge kan madubin ya zama salati da taslimi ne, zuciyarmu sai ta dinga gani kar gaba da baya.
Yanzu da in an jima zuciya ta dinga kallo abubuwa, shine yanalu alqalbu min hajala'a. Alqalbu zuciya, yanalu ta dinga samu, domin ita zuciya da larabci namiji ce, amma da Hausa mace ce. Eh, ita zuciya yanalu alqalbu, zuciya ta samu jala'an, wato yayewa, ta yi garai-garai, ta yi tantarwai, min ha ta cikin salatin manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi salatullahi thumma salamuhu lisuqumi wa amradi takunu shifaa. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzo Allah. Wannan salatin taslimi takunu shifa'an, ta zama ashifa, ashifa ta zama waraka. Eh, daga mai lisukumi ga rashin lafiya ta, wa amradi da jiyata, da rashin lafiya da jiya in wanda za a ce an manta da mutum, ko kuma sukumi rashin lafiyar zuci din, kamar irin su kiburu, su hasada, su riya, su bakin ciki da abun wani, su wato barna, to ya zama da duk an kula da lafiya. Qalilu wadadul abdi fika safa'u wa madawu kamidal qulubi shifa'u. Kaga nan ma ya sake fasa gaya maka salati da taslimi ga manzon Allah yana maganin hassada, kiyayya, gaba, bakin ciki, kyashi, taɗiya ga wasu, kankanewa ga haƙƙin wasu. Duk in an nufa cikin lamarin manzon Allah sai ga lamarin annabin ya washe ka, halayyarsa ta kana kwaikwayarta. Wai naka la ala khuluqin azim ɗin nan, sai ga kai ma an san maka, ka yadda ma kowa ya zama ma wani abu ba komai. Amma idan mutum hassada ta jiji, duk wanda ya kyalla ya gani da yan riga ce, ko wani gida ne wani yayi, ko mota ce, ko wani babur ne, ko wani aure ne, sai ga mutum yana cika yana batsewa ba gaira ba dalili, ya cika ya sintum da an taba yi zai zagi da hasada. To salatin annabi sallim yana kore irin wannan. Allah ya kore mana irin waɗannan mugayen halaye. Kuma waɗannan mugayen halaye duk su suke cutar al'umma, duk su suke cutar al'umma. Yau mutum ya kankane abu, kai ka ce shi da wamamme ne, kuma shi ma da bai samu abun ba. To annabi ya ce ɗayan ku ba zai imani ba sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so kansa. Shine la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Shine a nan lisukumi wa amradi takunu shifa'a, da zama na samu waraka ta rashin lafiya ta zahiri da kuma ma ta baɗinin, domin ta baɗinin ita ce babban cuta ma. Inhum yana cewa wa inna la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Allah ya raba mu da cutar zuciya. Alayhi salatu llahi thumma salamuhu salatan alal hadi takunu jazaa. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Salatan, wato wani irin salati ne da zai kasance jaza'an, sakamako muka bayar halaran annabi. Ma'ana jazallahu anna Muhammadan, Allah ya saka manzon Allah. Ya Rasulullahi, ba abin da za mu iya ma sai dai mu ci Allah ya saka ma da alheri, domin ka faɗa a hadisin ka cewa man sana ilaikum ma'rufan fakafi'u, duk wanda ya zo muku da wani abu mai kyau kuka ji daɗin su, to ku saka masa daidai wa daida. Hadisi yake ta idan ba ku samu abin da za ku saka masa mutum da shi ba, ku ci Allah saka masa da layi. To mu me za mu iya biyan annabi?
Sallallahu alaihi
To ba za mu iya biyan annabi ba. To dai kurin tsakaninmu da sayyidul wujudi, Allah ya saka maka da alheri. Shine salatan ala kaji fa shehu yanda yake koya ma aiki da hadisi. Salatan alal hadi takunu jaza'a, salatin ya zama mu dai mun ci Allah saka annabi da alheri. Eh, shine abin da yake faɗa. Daga nan shehul islam ya ci gaba dai a cikin wannan diwani na huɗu, a cikin wannan kafiya da ake ciki, ya ce alaihi salatullahi thumma salamuhu salatan biha ruhi yanalu ghidha'a. Wato idan ruhinka bai samu abincin da zai gare gare ya tafi zuwa ga Allah ba, kana jin daɗi, ruhi yana zama wato tsarkakakken ruhi. To wannan salatin taslimi, salatan biha ruhi yanalu ghidha'a, biha da salatin nan ne wato ruhi raina yanalu ci gaba da samun giza'a, abincin karin kumallo. Da na tashi da safe abin da zai samu karin kumallo madadi ne daga sai na Rasulullahi
Sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi salatullahi thumma salamuhu wa alin wa sabin mustafaina safa'a. Tsiran Allah da amincin Allah Ƙara tabbata ga sayyidina Rasulullah wa ali da alayen manzo Allah wa sahabi da sabon manzo Allah mustafaina, wato da alayen nan da sabon manzo Allah jinsin nan kala biyu, mustafaina ababan zaɓi ne safa'an wajen tsarki, wato ba wai su biyar ba, wannan jinsin kala biyu da alayen manzo Allah da sabon manzo Allah ai mustafaina ababan zaɓi ne su dukansu safa'an wajen tsarki. To shine ƙarshen wannan kafiya, zai shiga kafiya ta gaba, amma yana da kyau a ɗan rera saboda kafiyar gaba da za a rera tana ɗan ya kamata a ɗan taɓa wani abu a cikinta.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تخصصا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى ما تخصصا.
فقد قلبه كل هاشمي محمدي تخوف نومي بالكرام المسيدي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى ما تخصصا.
رسول من كنز القديم مناله وتحير فيه خادر المتردد.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى ما تخصصا.
عبودته مقرونة بسيادة بشير نذير قاصد خير مقصدي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى ما تخصصا.
مظلته العز القديم جلاله جمال فيبدو بالجمال المجدد.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى ما تخصصا.
فقير غني حامد ومحمد جواد كريم مدعو خير منشدي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى ما تخصصا.
وليس غير من دامه الدار دارها مدى الدار إلا ناله خير منجدي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى ما تخصصا.
وهذا قديم قد أتى متكففا فمن لي له كفيك يا خير سنددي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى ما تخصصا.
Shehul Islam ya ce alaika salatullahi thumma salamuhu salatan biha kullul wara laka akhbatu. Tsiran Allah da amince Allah tabbata gare ka ya Rasulullah. Salatan wani irin salati ne da ya kasance biha da shi ne kullul wara laka akhbatu, duk halittu ma za su tunkuya a gaban ka ya Rasulullah. Duk halittu su yi biyayya, biyayya ko ta zama ɗau'an ko ta zama karahan. Akhbatu su koma zuwa gare ka. Alaika salatullahi thumma salamuhu nakunu bi aishin naisu malqawmu asnatu. Ina wanda yake ganin almajiran Shehu Ibrahim fes fes kullum ƙara albarka suke yi, ana cikin tsi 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 tsi, su suna nitse. Yaya abin yake ne? Zai ce nakunu bi aishin, roƙon ni mu zama cikin rayuwa mai kyau, haithu malqawmu asnatu, lokacin da mutane suke cikin yunwa, suke cikin kangi da bala'i, mu mu zama cikin rayuwa mai kyau. Amin shehu. Eh, amin amin shehu, Allah ya amsa. Eh, nakunu bi aishin haithu malqawmu asnatu, za mu zama cikin rayuwa mai kyau a lokacin da guzurin wasu ya kare karkab, an sa su cikin yunwa, shine asnatu, sun yi yunwa, wato sana, wato shekarar yunwa ake kira wannan. Alaika salatullahi thumma salamuhu salatan biha wa qali rabbiha aqnutu. Idan Allah da amincin Allah tabbata gare ka ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Salatan wani salati ne da zai kasance biya da shi ne a baqa li rabbi aqnutu, shine a baqa aqnutu. In wanzu ina mai komawa ga Allah. Wal qanitina wal qanitati yake nufi. Masu komawa zuwa ga Allah maza da masu komawa zuwa ga Allah mata, shine wal qanitina wal qanitati. Ya wani wa qanitun Ana al-laili ko? Wato mai komawa zuwa ga Allah. Shi al-qunut tana nufin komawa zuwa ga Allah. To shine wannan salatin a baka a kanutu in wanzu ina komawa li rabbi ga ubangiji na. Alaika salatullahi thumma salamuhu wa mulkul ghayril muslimina mufattatu. Idan Allah da amincin Allah ya tabbata gare ka ya Rasulullah, roƙona a fadar Allah ya zamana mulki dai, duk da Allah yana ba da mulki ga wanda ya so, ya baiwa kafiri, ya baiwa musulmai. Kuma ya ya yi mu'amala da irin waɗannan, wasu su kiristoci ne, wasu su yahudawa ne, wasu su maguzawa ne ma, amma ya kyakkyawar alaƙa da su don yaɗa addinin Allah. Ko dai ba su musulunta ba, su gane halin annabi a cikin masoya annabi, halin annabi mai kyau ne. Domin kullum shi mabiyi shi ke haska wanda yake bi. Shi mabiyi shi zai ƙoƙari ya kawo mutane kwatankwacin hoton wa ake bi. Idan kai musulmi ne ka haɗu da wanda yake ba musulmi ba, to ko cutar ka yi ƙoƙari ka nuna masa kyakkyawan halin musulunci, daga ƙarshe sai ya sha'awar halin musulunci. Idan mutum kirista ne, kai musulmi ne, kai mu'amala da shi, kada ya zama an samu mummunan hali daga gare ka, kyakkyawan hali daga kirista. A ka nuna masa kai ma ɗan babban gida ne, ka nuna masa kai mai haƙuri ne, kai mai amana ne, kai mai tawazu ne, kai mai son zaman lafiya ne, kai mai kyauta ne. To wannan aka ake so. A cikin musulman kuma sai kuka yi alaƙa da wanda kuna da saɓanin ra'ayi da shi a addini, ma'ana shi bai yarda da sufanci ba, kai ka yarda, kai sufi ne, to nuna masa halin sufaye hali ne mai kyau. Abinda ake kira sufanci kwaikwaita makarimu a kalaƙi rasulullahi kai, amma kada a same ka ka lalata abin, kai ka lalata kanka. To Shehu Ibrahim ya yi mu'amala da duka irin wannan, amma a addu'a da ra'ayi in san ransa ne, in ji shehu, in san ransa ne duk waɗanda za su mulki ƙasashe zama musulmai. Idan ɗan takara ya fito da wanda yake ba musulmi ba da wanda yake musulmi, sai zamana musulman Allah sa ya zama na kirki, ya hau wannan kujera don ya adalci ga sauran waɗanda ba ma musulman ba. Me yasa shari'a ta ce shi musulmi yana da ikon ya aure kirista mace, amma shi kirista namiji ba za a bashi yar musulmi mace ba? Wani yayi wani malami tambaya akan wannan, me yasa littafin ku ya ce ku sai dai ku auri ƴaƴayen mu mata, mu kuma ba za ku ba mu ƴaƴayen ku ba kuma musulmi? Sai ya ce to ai masalar mai sauƙi ne, masalar mai sauƙi ce ko tunda mace ce masala, kada nan ba zazzagi ba gaira babu dalili. Masalar mai sauƙi ce. Kai nake ba kai ai Kano ba Kano ne, yawa ba Kano ne kai. Masalar mai sauƙi ce, an gane? Yace idan musulmi ya auri ya Kirista, in ta zo cikin gidanmu, tsakaninta da ta ji maganar Annabi Isa, Yesu Almasihu da Mary, mu kyakkyawan yabo za su. Amma a cikin gidajenmu akwai Isa ɗin, kuma akwai Maryam ɗin, ko babu? Musulmi zai taɓa mutuncin Annabi Isa? Mu akan abin da Annabi ya ɗora mu, in muka taɓa ƙimar Annabi Isa, to ƙimar manzon Allah muka taɓa. La nufarriqu bayan ahadin min rusulihi kenan. Ba za ka taɓa jin zagi ko suka ga janibin Annabi Isa, Yesu Almasihu ko kuma Mary ba, Maryam kenan. Amma mu idan muka ɗau ɗaya muka ba ku, za ta iya jin kun taɓa ƙima ta sayyidina Rasulullahi. To kun ga ba za ta ji daɗi ba, kuma ita ce a ƙasan ku, shine hikimar. In kuma kun yi alƙawari idan ta shigo gidanku ba za ku taɓa ƙima ta annabi ba, yabo za ku yi da kirari da biyayya. To bismillah, kun musulun da kenan. A yi kenan ruwa ta sha. To Shehul Islami wasu arata anami watsakakke ne, ya koya wa duniya mu'amala, ya yi mu'amala da kowane irin jinsi. Muna faɗa a Najeriya akwai wasu ƙabilu waɗanda ka samu musulmi a cikinsu abu ne mai wahala. To a zamanin Shehul Islam suka fara musulunta, su ne Ibo. Ibo a zamanin Shehul Islami akwai wani Ibrahim Yawo ake kiransa, ya musulunta a Shehu, kuma akwai musulmai da yawa za a cikinsu. Allah ya sa su ƙara yawa ɗin, Allah ya sa su ƙara yawa. To amma a nan Shehul Islam ya ce wa mulkul ghairil muslimina mufattatu. Gaskiya ne idan an zo takara tsakanin Kirista da musulmi, so samu ne a samu musulmi na kirkin.
Na kirkin ya zama shine shugaba. In ta ƙi ba, Allah yana ba kowa mulki. In ta ƙi kafa cewa musulman ma in ya hau kai zai niƙe. Eh, shi kuma kirista akwai kyakkyawan mu'amala, dangwala kiristan ƙuri'a. Wannan shine hikima. Tun da kaga ai hatta a zamanin sa akwai waɗanda suka kawo tarnaki a zuwan Shehu Ibrahim Najeriya, kuma musulman ne. A yayin da a can Ghana kuma Kwame Nkrumah shi mara bai ke da shi. Ko duk ba wannan ba. To wannan alayi halin dai matakin farko ya zama na musulmi. Amma idan an buga an buga musulmi bai samu, to daman fa mulki kowa yana son mulki in dai da kamanta adalci, wato bai kowa haƙƙinsa, to yana ɗorewa. Amma ga musulunci ga zalunci, to mulki ba zai kyau ba. To dai a nan shi Shehu Islam farko dai ce a fara ta musulmi. Wa mulkul ghairi muslimina mufattatu, mulkin da yake ba na musulmi muna so Allah ya kwata kwata da shi. Sai dai shi in musulmin din shi ke so ya kwata kwata da musuluncin, shi ma Allah sai ya kwata kwata da nasa. Ai dai ba kuna dan kwala dan uwan naku kuri'a, sai an gama zo ya ta cutar ku ta da na sani. Eh, to ga zaɓe nan ya to, mu ma dai a nan ɗin tunda aka ne muna tawassuli Allah ya zaɓa mana, Allah ya zaɓa mana mutumin kirki na gari wanda zai kawo ci gaba a Najeriya, ci gaba a jihohin Najeriya, ci gaba a local government, ci gaba a mazaɓu, ci gaba a gida-gida. Eh, gida-gida ma'ana ci gaba a kowane gida, ba ɗan takara mai kirari gida-gida nake ne ba, ci gaba ga kowa. Yawa, wannan shine abin da muke fata Allah ya zaɓa mana. Domin bari mu shiga cikin 'yan siyasar nan mu gansu. Eh, bari mu gansu. Ai mun san abubuwan da suke wakana gwargwadon iko. A da kafin 2015, ɗan arewa idan ka ci Allah zaba mana alheri, ya ce ka kai wannan ne alheri, wai gani yake ma in ka ci a'a Allah dai zaba mana alheri, gani yake kamar da kai. Mun ga wasu idan suka ɗauko fati suna yi saboda ko dai da jahilci ko kuma da son zuciya. Fatin da yake tsarinsa daga Amerika yake, tsarin Amerika ne ba fa tsari ne min indillahi wa min indi rasulillahi ba. Amma ƙarshe za ka san ɗauki duk wanda yake wani fati daban wanda ba sa yi, su suna kallon ɗan wuta ne kawai. In ka amma yanzu duk sun yi laushi da kunne na ina ji suna Allah kam ya zaba mana alheri. Au yanzu kuma eh to alhamdulillah yayi daidai. Ai Shehu Jahama da ya tafi kasuwa zai sai jaki, ba kuɗi ne a aljihunsa ba. Ka ce Shehu ina za ka ce kasuwa za ni, me za ka sayo jaki? Ka ce insha Allah. Ya ce a'a ga kuɗi a aljihu ga jaki a kasuwa, ai ba sai ya ce insha Allah ba, ai karatu ke ne koya mana, ko ba karatu ba ne? To shi ya ce ba sai ya ce insha Allah ba, ya je kasuwa ya sai jaki ya sa hannunsa aljihu sai ji ashe ɗan sa ne sun kwashe kuɗin, ga jakiyansa ya ba kuɗi, ai sai jirgi bai yi ba. Tun da ya dawo daga kasuwar ransa ba ce aka ce Shehu Jaha daga ina kake? Sai ce daga kasuwa nake insha Allah. Wato abin da aka gama ma sai an ce masa insha Allah. To yanzu mutanen Najeriya musamman ɗan arewa ya yi ilimi, ya yi wayo, zai iya sallama wa Allah ya ce Allah ya zaɓa mana alheri. Yanzu da ka ce Allah ya zaɓa mana alheri zai ce amin. Ya daina ganin cewa a ai wannan ne ma alheri. Ai ka san da haka suke faɗa yan arewa. Wataƙila ma haɗa mu. Ai kawai wannan ne alheri. Sai ka sha abubuwa dai gashi nan ba sai ka yi dogon sharhi ba. In ka tsaya nan kai dungu kowa zai karasa da kansa. Tunda wani ma in bai karasa da kansa ba ya taka da kafarsa. Nawa ne suka taka da kafarsu? Da yawa. Kuma har yanzu tana ciki kunama bebe sai dai Allah ya ba mu zaman lafiya. To duk wanda Allah zai zaba mana, Allah ya zaba mana alhairi. Kar ka ban mu da zaɓin mu. Allahumma ja'al fi tarika ikhtiyarana wa kai Allah ya saka shi. Kaga addu'a da muke bayan wazifa ke. Allahumma ij'al ma nuhibbu fi ma tuhibbu. Ai kaga haka muke ta faɗa bayan wazifa. Shehu ya ce ku dinga wannan addu'a. Sai Allah saka shi Ibrahim da alheri. Ma'ana Allahumma ij'al ma nuhibbu fi ma tuhibbu. Allah ka sanya wato duk abin da muke so daman kana son sa. Allahumma ij'al fi tarika ikhtiyarana. Allah ka sa abin da ka zaɓa shine abin da muka zaɓa. Dan ka ɗauko wahala abin da Allah yake so ya zama na kai baka son sa. Wahala ce. To Allah ka zaɓa mana alhairi daga matakan nan da za su zo, da matakan nan da za su zo, Allah ya zaɓa mana wanda za su zama alheri a gare mu. Na wasu na Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To Magana mulki ce ta zo shi sa da ɗanyi wannan taliki akan wannan baiti. Alaika salatullahi thumma salamuhu wa ali wa sabil lil abatili shattatu.
Tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah wa alin da ala manzon Allah wa sabin da zabai shattatu sun yi kace-kace da lil abadili iyayen barna da duk waɗanda suke wato abadil masu barna ne, to sabai sun yi fata-fata da su. Alaihi salatullahi thumma salamuhu salatan biha ulfa liwasbihi mahu. Kaji ya koma can. Tsiran Allah da amincin Allah ya tabbata gare ka ya Rasulullah, ma'ana ya tabbata gare shi, ya kawo alaihi ne. Salatan salati ne biha da shine albarkacin salatin ulfa za a same ni liwasbihi mahu a cikin tsatsaki tsakiyar kariyar annabi, tsakiyar tsatsaki cikin tsakiyar kariyar manzan Allah. Ma'ana ni ba da gefe ba ne al'amarin manzan Allah, in zama tsakiyar cikin himahu kariyarsa. Alaihi salatullahi thumma salamuhu salatan biha ajni thima hibahu. Tsiran Allah da amincin Allah su fara tabbata ga manzan Allah. Salatan salati ne ya kasance biha da shine ajini zan yi roro thimara hibahu ‘ya'yan itatuwan baiwar annabi. Wato baiwar annabi kamar wata bishiya ce da ta yi ‘ya'yan itatuwa, to albarkacin salatin ya zai mun tsanin zuwa gurin gani ga ‘ya'yan itatuwa in dinga tsinka ina rora. Albarkacin salatin manzo Allah. Alaihi salatullahi thumma salamuhu salatan biha dahari analu ribahu. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzan Allah. Salatan salati ne biha da shi ne dahari iya zamani na har abada analu in dinga samun ribahu yaddar manzan Allah. Domin in annabi iya yadda da kai ba Allah ya yarda da kai. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minina. Allah da manzan Allah shine mafi cancanta, manzan Allah kenan. Shi manzan Allah shine mafi cancanta, domin Allah ta yi wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu, sai ka lamiri mufradin lamiri ka nemi yardar annabi, bai ce an yurduhu ma ba, saboda a ka'ida in annabi iya yarda da kai Allah ya karɓe ka.
Kurum.
In dai annabi ya ce ka yi daidai to a gurin Allah ce to ya yi daidai din. Amma idan ba ka yi daidai a gurin annabi ba to a gurin Allah ba ka yi daidai ba, ba daidai kake ba. Shi yasa zaka ji a wani baiti yana ridal munhamin na matsalabi hina ma niltu ribahu hawal kaffi jami'an ladhi rumtu wa yasgharu fi aini tiladi wa tarifi lidarki ridal mahi hayati wa in mittu. Ina ridal munhamin na matsalabi, ni fa yardar manzon Allah ita ce abin nema na. Hina ma niltu ridahu, lokacin da na sami yardar manzon Allah a wata kafi jami'an ladhi rumtu, ni kam na fita da fitata, domin hannuna ya rungumu ya tattaro abin da na yi buri, yardar annabi kenan. Annabi ake neman yardarsa, ko da wanda suke da kaikai ba sa son jin maganan nan, wallahi sai sun ji ta. Ko ba ka son jin maganan nan wallahi sai ka ji ta, ko ka haƙuri ko kar Allah za ka hakura, sai an nuna ma yardar annabi ce yarda. In annabi iya karɓe ka Allah ya karɓa. In ma an ci gaba hatta figen kiyama in an je taron da za a yi, shi Allah ya tattara taron ne saboda ya ce annabi yarda, saboda annabi yarda aka yi taron. Wala sawfa yutika rabbuka fatarda, da sannan ubangijinka zai dinga baka ya dinga baka sai ka ce ka yarda. Yanzu shi ma Allah a ƙarshe dai so yake annabi din yarda. To kuma ya yarda, kuma in annabi karɓe ka ya yarda. Wannan shine a taƙaice dai annabi dai da ake ta wato wanda ya ce namu ne wanda annabi rahama ne ga halitta ma gaba ɗaya. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Duk abin da ba Allah ba annabi rahamarsa ne, amma wanda kuma ya gaba gaba zai samu wannan rahama fiye da kowa kuma. Fiye da kowa kuma. Kowa zai iya tinkawon shi na annabi ne a cikin musulunci. To amma me kake wa manzon Allah? Gaskatawa da biyayya da yawan salatin nan. Salatin nan fa da muka faɗa a baya, annabi ma ne wa annabi. Annabi Muhammad yana yin salatin annabi. Kuma ba zai ce Allahumma salli alayya ba. Sai ya faɗi sunan annabi Muhammad, kuma shine annabi Muhammad. To yana annabi Muhammad. Eh? Yana cewa ta killu kilami inda wasu ilayina fa fi sawa'un muksirun wa aquram zai kazalika awsaful amin li'annahu ka awsalihi min duni farqin wala mizi. Innal ladzina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah yadullahi fawqa aydihim wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Duk zaka ji yana faɗa irin wannan. Ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum. Ya saki koma tauhidi ne.
Da'akum, wato tauhidin lamirin, idza da'akum, in annabin ya kira ka, ba Allah ba. In ka tafi gurin Allah ba annabi, konewa za ka yi.
La ilaha illallah.
Allah ya kare mu. Yawa, annabi shine tsani. Wa dharni wal mukaththibina ulil ni'amati wa mahilhum qalila, inna ladaina ankalan wa jahima wa ta'ama dha ghussatin wa azaban alima. Rasulullah ya karɓe mu. Shine salatan biha da hari analu ridahu, inji Shehu. Da salatin nan nake samun annabi yarda da ni, kuma shi ya ban ma ya yarda da manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai shi muke karanta alaihi salatu lillahi wa salamu li yurdi rasulullahi kullu sana'i, domin kullu sana'i duk yabona yurdi rasulullahi, annabi ma ya karɓi yaban. Alaihi salatu llahi thumma salamuhu ashimu biha arfal liqa wa shadahu. Idan Allah da mutum Allah su kara tabbata ga manzon Allah, biha da salatin annabin nan fa ashimu nake shakar arfal liqa, kanshin saduwa, wa shadahu da tsananin kanshin saduwa din. Wato arfu tashin kanshi, shaza tsananin kanshi, in sadu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Alaihi salatu llahi thumma salamuhu wa alin wa sabin qad alau bi ulahu. Tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzo Allah wa alin da Allah ya manzo Allah wa sahabin da sahabbai qad alau tuni suka ɗaukaka da darajar wa bi ulahu, da darajar ɗaukakan manzon Allah. Domin abin da ya raɓu babba babba ne, tabi'ul marfu'i marfu'un, tabi'ul marfu'i marfu'un. Abin da ya biyo mai rufu'a shi ma mai rufu'a ne. Ja'a rajulun karimun, kaga karimun din ai kaga ta bi bi yayi. Saboda haka walimla wa izzul abdi izzu maliki, daukakar bawa daukakar mai shi. To qad alau sun ɗaukaka ne bi ulahu da darajar annabi. Kasan ba san ya ce da darajar kaza, a da darajar manzan Allah.
Sallallahu
Allah ga wata malam, mu duk da darajar manzan Allah.
Gaske.
Da darajar manzan Allah gashi zamani ya haɗa mu da kowa. Darajar manzan Allah kuke ci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Darajar manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Za ga wani garin idan sun samu wani ɗan majalisa ko wani ɗan kaza a gwamnati sai a zo a masa titi. Darajar waye? Darajarsa. Ko kun samu masu nemowa, ai darajar wani aka samu kaza. To a duniya ma alga wata malam gaba ɗaya darajar annabi ce duniya da lahira. Walau laka kenan. Laula damu mushkilar da Allah ya ce alastu bi rabbikum, kowa ya tsit a ruya, annabi ya ce bala anta rabbuna. Laula da ba dan annabi a gurin ba aka yi shiru, Allah yana tambaya ku shiru. Akwai dama mushkila aka ta an samu mushkila aka wani shi ma fi mushkila. To billahi alladhi la ilaha illa huwa akwai mushkila wallahi. Annabi kenan. Alaihi salatu llahi summa salamuhu wa alin wa ashabin analul awarifa. Iran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah da alayensa da sabansa analul awarifa, wato sun samar da awarifa dukkanin kyaututtuka, sun samar da kyaututtuka. Awarifa wato kyauta kenan, su ne wato arif, wato sun samar da kyaututtuka. Kuma Allah ya yanta mu da kyaututtukan nan da ake samu, shine adiyatun kabira kenan. Alaihi salatullahi summa salamuhu salatun wa taslimun yuwafihi mukhlisa. Idan Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah, salati da taslimi yuwafihi ya samu annabi mukhlisan, wato wajen zuciyata mai tsarki, a halin kasancewa ta mai ikhlasi, ko kuma tataccen salatin da domin al ikhlas tsarkake abu shi ake kira ikhlas. Salatin da taslimin ya zama tsarkakakke ni daga gare ne samu manzon Allah. To alaihi salatullahi summa salamuhu yanalu aduwi minhu daharan tanaqqusa. Tanaqqusa ne ba tanaqqusa ba ne, tanaqqusa. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah. Yanalu aduwi maƙiyina minhu albarkar salatin da nake, yanalu ya samu tanaqqusan ci baya, da abin da ya taba sai ya lalace, ya samu tanaqus baya baya dai dara mutukar zamani da an ɗauko abu gagagagagaga sai abin ya ci baya, ya ci baya, ya ci baya, a lokacin da wasu nasu al'amarin gaba yake shi, saboda kiyayya ga masoyin manzo Allah bala'i. Ya faɗa ya ce nasatu liman yabghi salamata Wal ula yukalli anil madain kullu qadi wa inna rasulullahi hami zimari faqad ja'a mansuran ala kulli qadi. So saboda haka daharan tanakkusa ya samu tanakkusi ci baya. Allah la ilaha illallah Allah Allah la ilaha illallah Allah.
الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله الله.
Allah la ilaha illallah Allah Allah la ilaha illallah Allah.
الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله الله.
ليس يرى من ذام والدار دار مدى الدار إلا له خير منجدي.
الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله الله.
هذا خدمك أتى متكففا فمن لي له كويك
يا خير سنددي.
الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله الله.
وإذن وما يكابه وكله فهل وازر وكأماد سيدي.
الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله الله.
عليه صلاة ربي حق قدره مع الآل والأصحاب والكل أحمد.
الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله الله.
ومالي قد الحب وهو مبرز بأن المجل في وفاة أحمد.
الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله الله.
عليك أغلب الوجود لأدره قد آذوا الأولاد غير مفند.
الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله الله.
ولست شمات المدرين وطالما أهديد أعانا لإدراك مقصدي.
الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله الله.
Ci gaba rasawa cikin lokutan da yake sun kallo mu, wato yana yanalu aduwi minhu dahran tanaqqusa. Allah raba mu da kiyayya ga janibin bayan Allah.
Amin.
Kiyayya bayan Allah wanda ya shine babban bala'i.
Amin.
Hadisin manzala yana cewa Allah ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in habba ilayya mimma aftaratu alayhi wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Hatta uhibbahu. To so waliyan nan in ka kalle su ayyukan sun yi na farilla, sun yi na nafila, sun yi na nafilfili. Saboda haka kiyayya da su babban bala'i ne. Alaihi salatullahi thumma salamuhu arad dahra qirtasi limadhika basbasa. Ji basbasa duka sai shehu basbasa ce arad dahar har abada ga qirtasi takadduna basbasa motsawa suke, in juya wannan takarda in rubuta, in juya wannan in rubuta, in juya in rubuta, in dinga juya wannan shafi, amma dai duk ayaban annabi shine wato a radda hara zamani ya zamani in dinga ganin qirtasi takadduna basbasan suna mammotsawa ne limadhika dan yabanka. Shehu Ahmadu ya ce duk inda Shehu Ibrahim zashi da takaddunsa da takbiransa ko tawada yaban manzo Allah yake, in ba ta kara yake ba to yaban manzon Allah yake. To haka al'amarin ya zama kuma lima da yake basbasa. Alaihi salatullahi thumma salamuhu malabisa taqwallahi kai ataqammasa wato tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa, fa inna khayra zadi taqwa. A aikin haji an ce ku yi guziri, amma fiye yin guziri tsoron Allah. To shine anan cike Ibrahim ya ce alaihi salatu lillahi wa malabisa, wato albasu in sanya malabisa taqwallah, ya zama na duk abin da nake tufafi na tsoron Allah. Albasu malabisa taqwallahi, in sanya tufafin tsoron Allah kai a taqammasa, saboda in zama kullum ina cikin riga, rigar tsoron Allah. Kuma hakan akai. Wato daga kamisu, daga malabisu, dama akwai lubusu akwai kamisu ai. Shi duk tufafi sunansa lubusu ko? Amma akwai kamisu riga ko? Akwai izaru, akwai aba'u da makamantan irin wannan. Akwai wato izara, akwai rida'u da makamantansu. To kamisu kuma wato ake ya saka masa in sanya wato tufafin tsoron Allah saboda in rigantu, kai a takan masa saboda in rigantu, wato rigantu na sa riga kenan. Rawanantu na sa rawani kenan ko? Magantu na yi magana kenan. Alaihi salatullahi thumma salamuhu wa ali wa sahbihi wa man qad tahassasa.
Idan Allah da amincin Allah tabbata ga manzo Allah da alayen manzo Allah da sabon manzo Allah wa man qad tahassasa, ga wanda yake bantu ya bi manzon Allah, wanda ana cece ku ce a cikin sunnar manzon Allah, bawa yake bantu ya dinga aikata sunnar manzon Allah, ko a shirya ko a bata. Ka san aiki da sunnar manzon Allah sai jarumai, sai jarumin gaske. Don wani abun makiya za su gan shi ma kamar ya zama local ba wa gida dan ci a inda sunnar annabi ce aikata ta, aikata ta, alagawa ta mala, ka keɓanta kanka ka aikata ta. Sai har kafiya ta gaba. Alaihi ya salatun alal mukhtar min ali hashimin Muhammadin al-hadi al-munir al-abadihi. Salatun, salatin Allah alal mukhtari ya tabbata ga mukhtar Muhammad al-Mukhtar, abin zabi kenan, wato khiyarun min khiyarin kenan, khiyarun min khiyarin, zababbe daga zababbe, al'umma zababbiya, addini zababbe, iyaye zababbu, sahabbai zababbu, wato komai ma na annabi zababbe ne. A duk tira min kullil awalimi asluhu kamar tira wa tira li zaka fi alu. To Muhammad Mukhtari, salatun alal Mukhtari min ali hashimin, wanda ja'a min ali hashimin, an ya zo ne daga cikin zuri'ar Bani Hashim. Muhammadin al-Hadi al-Munir al-Abadi, shine annabi Muhammad al-Hadi mai haskaka wannan, kuma al-Abadi dan kwarin Maka. Shi haifaffen kwarin Maka ne, ita Maka kwari ce. Wato dan kwarin Maka ne, abdaha kenan. Al-Abadahi kirarin annabi ne sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Alaihi salatullahi summa salamuhu yakunu alladhi yas'a li ghairi kanatihi. Idan Allah da amincin Allah tabbata gare shi. Fata na yakunu alladhi yas'a li ghairi, duk wanda yake struggling, yana ta kai kawo, yana ta ɗauki ba daɗi, wai dole sai ya cutar da ni, an za mu ruguje lamar, suna ina ne? Shiru kake ji. Malam ya ci shiru, suna ina ne? Shiru. Wai tsit. Uwar gulma ta yi cikin shege, to gurin wa za ta je gulma kuma? Shiru kake ji. Tuni an buga kuma an bashi. Mun gode Allah mai rahama da ya ba mu Shan Ibrahimu.
Mun gode Allah mai rama da ya ba mu Shek Ibrahimu.
Mun gode wa Allah mai rahama da ya ba mu Shan Ibrahimu.
Mun gode Allah mai rama da ya ba mu Shek Ibrahimu.
Tuna an buga kuma an bar shi, an yarda yau ba tamkar shi, zamanin nan na hannun shi. Ko da karan nan mai haushi ya san da Shek Ibrahimu.
Mun gode Allah mai rama da ya ba mu Shek Ibrahimu.
Kai tuna an buga kuma an bar shi, an yarda yau ba tamkar shi, zamanin nan na hannun shi. Ko da karancan mai haushi ya san da Shek Ibrahimu.
Mun gode Allah mai rama da ya ba mu Shek Ibrahimu.
Sai dai ka ji haushi, kai mai haushi. Sai dai ka ji haushi. Haushi ne ya sa ka kake haushi. Ko kuwa? A za akwai haushi, akwai haushi. To haushin ci gaban ɗaga addinin Allah da yaɗa alkhairai, wannan abin haushi ne ya kama su, sai suke haushi, sai aka make bakin karan. Ka san dama Malam Bahaushe ya ce wai ka to riga, za ka zo riga, shi karen riga, karen riga dinga ma haushi kenan. Ina za ka je? Ga wan wan, ina za ka je? Ina? Da ya zo a al'adar kare, in dai kana da madoki, in dai kana da kyakkyawan madoki, to za ka ji yaransa. Wai da ya kato ta ke, ina za ka, ina za ka, ba za mu yadda ba nan ɗaya. To amma da ka samu kyakkyawan madoki, kyakkyawan gora, ka dakar, sai ka ji na tsi, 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 tsi. Wai shiga can ciki, shiga can ciki, shiga can ciki. Wato yanzu ba ya buɗe ƙofa ke. Wata shiga can ciki. So da aka ce wurin kenan.
Yes.
Yakunu alladhi yas'alu li ghairi kanadi, wanda yake ƙoƙarin wai cutar da ni kanadi, kamar yana tunkuyar dutse ne, kafaffan dutse. Kamar yana tunkuyar kafaffan dutse ne. Wata zaniya ce mai kawo ta zo ta samu dutse irin faɗin nan babba tana tunkuya wacce jirgige shi, za ta iyo?
La.
To haka al'amarin gaskiya yake. Kai dai ya zama abin da kake gaskiya ne. Kar ka ɗauko ƙarya.
In har kana kan ƙarya ka gano ƙarya ce, batta. In ba ka za ta kibe da kai. Alaihi salatu llahi thumma salamu wa tusjili hadha al-abdi kullal manaihi. Siran Allah da amincin Allah tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa tusjili hadha al-abdi, wa tusji ta koro wannan bawa kullal mana'i duk abun guri. Salatin ya dinga korowa ya zama jalabi. Salatin ya dinga korowa wannan bawa kullal mana'i duk abun baye baye. Alaihi salatu llahi thumma salamuhu wa tubida anna shuma min kulli barihi. Ga lokaci ya to a gurguje dai. Alaihi salatu llahi thumma salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah tabbata kai ba a gurguje ba, a nitsi.
Na'am.
Ba inda za mu je.
Gaskiya.
Yawwa, tsiran Allah da amincin Allah tabbata ga manzon Allah. Wato ido anna shu'uma ta nesanta mu daga duk wani shu'umi, canfi, tsafi.
Amin.
A wani abu na gargajiyanci a ce in kai kaza kaza ne za ka gamu da bala'i, duk wannan ba ruwan mu da shi. Kawai Allah, manzon Allah.
Sallallahu.
Mu alheri muke nema. Irin camfe camfe, ka san akwai camfe camfe na al'adu daban-daban. Eh, wasu ba sa kaza, wasu ba sa kaza. To wannan shu'uma shine min kulli bari, daga dukkanin bari, tsuntsun asuba. Kasan shi ba haka balarabe in zai tafi, an ya fito da safe, in ya ga tsuntsu ya tashe shi, in ya yi dama to tafiya za ta kyau, za ta samu arziki. In tsuntsun ya gudawa gida zai balarabe, komai amfanin tafiyarsa, saboda bala'i za ka wani to wannan ba ruwan mu da shi. Mun tsuntsu ba ruwan mu ma da tsuntsun kawai, amma mu ganke ba ballantana mu ga inda zai tashi. Kamar mu bahaushe ne da inda ya fito, yana fitowa da safen ya ga kuturu, to abu ya lalace.
Subhanallah.
Wannan shi tabbata ba ne. Yana fitowa in ya ga kuturu to shikenan, ai abu ya lalace. Ko ina fa za shi. Yanzu a kira ka zaka tafi Saudiya, zaka je umara, zaka gani annabi, zaka je ka ziyara annabi. Kana fitowa Allah ya zo na annabi.
Allah.
Ba shi sadaka kawai kai gaba ta samu kanka zai ka ce ai kuturu ne. An gane yayi. Akwai canfe canfe da yawa irin wannan a ƙasar Hausa. Duk wanda ya san adabin Hausa ya san su da yawa. Yanzu mata in an yanka rago ko wani abu ba za cin marena. Ba gaira babu dalili, wai hana ku. Ko in an yanka hakika ba a fasa kan wai hakika, wai kan yaro ne kaza. Duk dai irin waɗannan abubuwa na canfe canfe Shehu Ibrahim duk ya kore mana su. Kuma wallahi a lokacin da Shehu Ibrahim ya bayyana duk waɗannan canfe canfen ake. Hatta a mutuwar nan aka yi ta kaba, mace fa za ta sha babbakin kaya da man shanu da wata dinga tafiya sadaf sadaf kuma da wuka. In mace tana ta kaba da wuka, to ke da masoyinki ya tafi riƙe wuka kuma, wato yanzu gaba kenan. Suna da yawa irin wannan. To sai Ibrahim ya ce a kore shi, fa tubu il anna shu'uma, a kore mana shu'umanci mun kulli bari daga duk wani tsuntsu na canfi da duk wani canfe canfen al'adu. Alayhi salatu lillahi summa salamu wa alin wa sahabin kullu gadin wara'ihi. Kiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah wa alin da alayen manzon Allah wa sahabin da sahabban annabi kullu gadin, duk wanda ya samu ko wara'ihi da wanda ya yammaci, adadin wanda ya samu ko ya yammaci, guduwa shahrun warawa wa shahrun, wato gadin wara'ihi kenan. Don wa ga lokaci can ya to, kuma wannan kabiya da muke rerawa ba mu karasa ta ba. Alayhi salatu llahi thumma salamuhu salatan turaqina ila dhikri wal hubbi.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
Alayhi salatu llahi thumma salamuhu salatan turaqina ila dhikri wal hubbi.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
وفرقت جمعا للأباطيل جامعا لأجداد أشواك بقلب مؤبد.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
حب رسول الله لا محمد حبيب إله العالمين الممجد.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
حبيب خليل تم مانا وسورة وصفا وذاتا خير مأوى ومرصدي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
عمل فيه الحزن غيبا ومشاهدا فليس كطه المنزبا عند مشاهدي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
وأثنى عليه ربنا بكلامه فيا بليغ دونه يد مسندي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
ويكفي مدحا ذاته وصفاته محمد في الحمد من حمد أحمد.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
عليه وآل السلك على صلاته كلاما براه شوقنا ومحمدي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
Zikirin nan, amma dai anan sai gobe. Tabana kan lambar waya 070 36 23 27 21. Muna farin ciki da dukkanin wanda suke tara da mu a cikin shafuka na fasaha sadarwa, musamman Facebook Shura TV da Yam Aminu Mediyani TV da Faila TV da YouTube na Amina A Faira, wadda take ta wannan ijtihadi tana ta ƙasar Saudiya. Allah ya saka mata da alheri. Da duk waɗanda suke nasharawa a gurare daban-daban ta kafofi mabambanta, Allah ya saka kowa da alheri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.